Akwai wasu abubuwa wanda yake hankali ba zai yarda da su ba, kuma hankali ba zai ɗauke su ba. A cikin ɗakin taro ban je ba, amma na kalla kuma na ji. Na ji lokacin da ake ta uhu ana ta taɓi a cikin ɗakin taron.
In suna jawabi.
Eh, to nike ganin to a nan wurin maganar ƙasa ce kuma da halin da ƙasa take ciki. Wanda duk mai hankali ya san halin da take ciki ƙasar nan a yanzu, ɓangaren abin da ya shahi tun daga tattalin arziki zuwa rayuwa al'umma da kuma ɓangaren tsadar rayuwa kan shi. To menene abin a zo wurin taro don wani yana magana ko kuma wani suna magana a riƙa taɓi ana uhu? Ya kamata mu wuce wannan wurin. Inda muka zo yanzu, mun zo wurin da menene makomanmu a yau Da kuma kanta ƙasar, a wani hali muke ciki yau, shine ya kamata mu mai da hankali a kan shi, ba kuma cewar a'a wani lokaci ba na cewar a'a dole sai wani ya gaya ma wani magana yake burge wani, ko kuma sai wani ya soki wani yake burge wani, ko kuma sai ka zage ni ka burge wani, ko kuma sai na zagi wani in burge ka.
da kuma ƙasar. Kamar a yi amfani da lokaci a mai da matsalar mutum da mutum a mai da matsalar ƙasa gehe.
Wannan idan muka ce za mu yi haka, mu sa a kanmu lokacin ba iri ɗaya ba ne. Ƙasa ma ba taɓa shiga cikin irin lokacin ba. Lokaci ne wanda ana jiran mu, ana jiran mu ta hanyoyi da dama waɗanda ba su da kyau. Ana jiran mu na cewar abubuwan duk da muka faɗi ya zamanto ba haka nan ba ne. Me zai kawo ya zamanto ba haka nan ba ne? Abin da za a kalla a nan wurin, Zakari, ƙasar da ta rene mu, mun buga ƙafa cewar a'a, ita ce ummal aba'isar da ta hana mu ci gaba, ita ce take kwasa dukiyar ba bisa gaskiya ba. Sannan a wancan lokacin da za a ci galaba, ba a ware kowa ba, 'yan ƙasa gaba ɗaya aka kirawo, aka samu haɗin kan 'yan ƙasa, shi yasa aka rabu da waɗannan mutane. Yanzu me ya rage mu? Tunaninmu da lissafin da ya kamata mu yi, a'a, duk wani abubuwa da muka faɗi ya za a yi su tabbata? Ba za su tabbata ba sai an sake samun wannan haɗin kan. Ba za su tabbata ba dole sai an samu yadda za a zamana lafiya. Zakari, nan da kwana 2 ko 3 na ga ofishin ministan cikin gida sun huta yankin Tillabéri, suna jan hankalin mutane inda ake ta'addanci na ana kashe mutane, suna waye kan mutane da cewar su gaya ma waɗannan wanda suke ɗauke da makaman nan suke wannan ta'addancin su zo su aje makamai, su zo su zamana a gyara ƙasa. Yau kuma a nan wurin akwai mutane suna nan a kwankwance suna jiran mutum da ka ce a haɗa kai ko kuma a'a a zo a haɗa kai don a gina ƙasa. A'a, ala dole ya kawo musu laifi, wai ba haka ya kamata a yi ba. To kai, saboda Allah da Annabi, ana haka kuma ana tattara jama'a wajen mutum 100 da wani abu a kwan wajen biyar wuri guda, ana tunanin yadda za a hudda ƙasa, kuma nan wasu suna cewa su kuma a'a sai an yi abin da suke so.
Mutum ɗari bakwai.
Ai haka man za mu ba da ƙofa ne waɗanda suke so ƙasar ta rikice su shigo ta nan wurin. Nan wurin shi kanshi ya kamata duk wannan takardu da aka tattara aka kai ma shi shugaban ƙasar Cani, ban ce kai ka takardu, ya kalli takardu me aka rubuta, sannan sai ya kalli menene abin yi, sannan me zai ka zaman lahiya, menene zai ka ci gaban al'umma, sannan su kuma menene muhutarsu su kansu su da suke mulki. Shi kanshi menene muhutar shi, ya zai huta da mutunci a cikin tahiyar, kuma sannan menene zai ka sauƙi na rayuwa al'umma. Amma ba za mu tsaya ba a ƙasa shikenan haka kawai shikenan mu ci gaba da cewar a'a cin zarafi, zagi, wulakanci, uhu, taɓi, waƙa da haka ba ƙasa ba ta taya da haka.
A jawabinsa ya ce ya saurari da yake an karanto wato wani ɓangare da shawarwarin da su mahalarta zaman taron suka tsayar. Ya ce lalle ya ji kuma ya ɗauki nauyin duka abubuwan da suka bayyana, sun yi nasu, su kuma yanzu a jira a ga abin da zai fito daga ɓangaren su.
Ya zama dole ya faɗi haka, kuma ya zama dole ya yi mulki ne. Shi wadda mulki da wannan dukiya, mutane hangensu ne suke ga daga nesa. Sai mutum ya yi su yake gane mene ne. Shi yana jin abin da yake ji kuma yana ganin abin da yake gani. Sannan dole duk irin abin da zai kalla, duk irin abin da zai so ko kuma za su so su dukansu, idan ya wuce cewar a'a rayuwa al'umma, ci gaban al'umma, mun huta na cikin al'amarin da ƙasar nan take ciki, to a nan sun so kansu.
Kuma abin ba zai yi ba, dole za a gamu da matsala. An yi taro, an kare, alkawali suka yi za a yi taro, amma ni ina goyon bayan, ni ina mai ra'ayin kala a yi dama ma a yi can dama ma. To an riga an yi lahiya, an kare lahiya, ma da nan mun gode wa Allah. Waɗanda suka zo daga nesa, Allah mai da su gidajensu lahiya. Sun ka da takardu. To shi yasa na ce maka yanzu alƙalin ƙarshe Cani ne. Me suka rubuta? Menene yake yiwuwa? Menene baiwa? Me za a yi ƙasa ta zama lahiya? Menene za a yi wanda ƙasa za ta ci gaba? Menene za a yi yanda cewar bayan mu za ta kwaikwaya gobe? Magana bayan mu ce muke yi, tahiya za mu yi hamu hashi da mu da shi da duka ma waɗanda suke ganin a'a, ko an yi daidai ko ba daidai, wuciya za mu yi. Menene za mu bar ma bayan mu?